To daga batun tsaro sai kuma na siyasa, inda masu sauraron Hikaya Rediyo za ku ji cewa akalla mambobi 3,000 daga jam'iyyar APC sun sauya sheka zuwa jam'iyyar Nigerian Democratic Congress NDC a jihar Katsina, lamarin da ke ƙara motsa harkokin siyasa a jihar. Wakiliyar Husaina Babajo ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Rahotanni sun nuna cewa sauyin shekar ya wanzu ne a yayin wani gangami da jam'iyyar NDC ta shirya a hedkwatar ta da ke tsohuwar GRA a Katsina a ranar Litinin 20 ga watan Afrilu 2026, inda dandazon jama'a maza da mata suka halarta, suka bayyana jam'iyyar NDC a matsayin mafita ga matsalolin tattalin arziki, tsaro da kuma ilimi. Shugaban jam'iyyar NDC na jihar Katsina, Alhaji Aliyu Ilu Barde, ya yi maraba da sabbin mambobi, yana mai cewa haka na nuna bunƙasar jam'iyyar wajen iya ƙalubalantar gwamnatin APC mai mulki a Najeriya. Ya kuma zargi shugabannin APC da rashin cika alkawari tare da jaddada ƙudurin NDC a samar da kyakkyawan shugabanci mai gaskiya da adalci.
Muna ji muna gani yadda ake kashe 'yan uwanmu, ake tado mutane daga cikin ƙauyukansu. Abin in ka gani, in kana da imani, sai ka da hawaye. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ƙalubalanci wannan gwamnatin da abin da take ciki da.
Mataimakin shugaban jam'iyyar, Alhaji Ishaq Hussaini Suleiman, ya ce shugabannin NDC na da ƙwarewa da riƙon amana, tare da kira ga jama'a su haɗa kai domin kawo sauyi mai ma'ana.
Saboda haka aka koma gida a ci gaba da jama 'ya'ya, ƙanne, mazaje masu gida da iyaye, a ci gaba da fahimtar da su dangane da wannan tafiya tamu mai albarka.
Haka kuma shugabar mata ta jiha, Hajiya Maryam Aminu Mani, ta buƙaci mata su yi rijistar zama 'yan jam'iyya, tana mai nuna ƙwarin gwiwa samun nasara a zaɓen 2027.
Al'umma mun kira su san ansa mata 'yan uwanmu, daman su ne zaɓe. Mun ji daɗin abin da suka yi mana, Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allah muna son cigaba da ba mu goyon baya 100%. Insha Allah ba za mu ba su kunya ba. Ina kira ga 'yan uwana mata da su fito kwansu da kwalkwatar su su je su katin zaɓe, saboda katin zaɓe shine 'yancin mu.
Daga cikin wanda suka sauya shekar, Shafi'u Suleiman 'Yan Ɗaki ya soki salon mulkin APC, yayin da Hajiya Daharat 'Yar Aduwa ta ce rashin gamsuwa da mulkin gwamnatin APC ne yasa ta koma NDC domin ba da gudunmuwa wajen kawo gyara. Malam Isa Sani, wanda tun da farko ya buɗe taro da addu'a, ya yi addu'ar samun nasara da haɗin kai ga jam'iyyar, yayin da Malam Ibrahim Abubakar ya bayyana goyon bayan ƙungiyarsu ga NDC, yana mai fatan jam'iyyar za ta kawo sauyi mai amfani ga al'umma. Daga jihar Katsina, Husaina Babajo, Hikaya Radio.